Yanzu duk ƙaunar Annabi ta zahiri babu wanda ya fi ɗan ɗariƙa. To amma me matsayinsa? An ce gara ɗan kidnapping a gari da shi. Duk wata ƙauna Annabi, ina gaya ma, ta zahiri babu kamar ɗan ɗariƙa. Ko da akwai jahilai da suke a karkace, idan ka kira su ka gyara musu, za su gyaru. Ko da kaga an ƙi zama lafiya a duniya, ƙur'anin fa aka bari.
Kwarai da gaske.
Najeriya da aka ƙi zama lafiya, ƙur'anin aka bari. Masu sunan malaman addini ne kullum suna wai saboda gabarsu da wasu mutane suna wasu mahaukatan bayanai. Ka ce da ɗan ɗariƙa a gari wai gara ɗan bindiga ɗan kidnapping. In ban da mahaukaci, wa zai wannan magana?
Sai mahaukaci.
Ba dole ma ka caji ƙwaƙwalwar wannan mutumin ba. Ɗan bindiga. Kai yanzu wannan ya samu dama, ya kake gani? Dan ma Allah ya hana damar. Allah, ka duba, mutum ya ce ya yadda da Allah ko a karkace yake, ya yadda da Annabi, ya yadda da Ƙur'ani ko a karkace yake, ka ce mutumin da ya ɗau bindiga yake kashe mutane, yake zina, yake luwaɗi, ya yanka mutane, a yanka jariri, a farke cikin mata, a yi fasadi da ita, a ƙwace dukiya, a ƙona gari, a ƙona mutanen garin, a sari ƙafan mutum a gasa a cika, ce gara shi da ɗan ɗariƙa.
yake kashe
Haba jama'a, kai yanzu ka wannan idan ba da anan yake da wano za mu sa su ɗan Amar su kama shi su kai shi, dan bai da gurin zama in ba da wano ba.
Wancan sai an ɗaure shi.
Kuma ta'addancin da ke ransa ne ya amayar.